Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta mu ta Kawo Technology. A yau na zo muku da wani bidiyo ne, bidiyo mai ƙayatarwa. Kwanaki na zo muku da yadda za ku yi chatting ta Bluetooth. To yanzu kuma wannan wani salo ne daban wanda ya mafi yadda za ku yi chatting ta Bluetooth. Wannan ba wani abu bane face yadda za ku yi chatting da Wi-Fi. Yadda za ku buɗe Wi-Fi ku yi chatting ya mafi wanda za ku buɗe Bluetooth ɗinku ku yi chatting, tunda wanda za ka iya ɗora hotonka a profile, kai za ka iya kira ta ciki ba tare da kana da layi ba. Kawai ba tare da ɓata lokaci bare, ku biyo mu a cikin wannan bidiyon namu. Zan nuna muku yadda za ku yi chatting ɗin da Wi-Fi ɗin wayar ku, kuma ku yi kira da Wi-Fi ɗin wayar ku ba tare da kuna da layi ba ma a cikin wayar taku. Ku biyo mu a cikin bidiyon. Abu na farko dai, kawai za ka je ka shiga application ɗin ne kamar haka. Wannan shine application ɗin. Ga wanda yake buƙatar wannan application, zai ga na ajiye link ɗin a description na wannan bidiyon, sai ya shiga description ya ɗauko application ɗin. In kuma a Facebook kake kallo, a saman bidiyon, ƙasan sunan bidiyon, za ka ga na ce muku ga link ɗin application ɗin. Kawai sai ka ɗauko. Kana ɗauko application ɗin, shine kamar wannan da kake gani. Wannan ɗin nan shine, sai ka shige shi kamar haka. Bari shiga ɗaya wayar ma. In ka shiga, fuskar da zai fara kawo ma ita ce wannan fuskar. Kawai in ka tashi sai ka taɓa wannan gun da aka sa "I accept" something dai, ga sunan dai sauran rubutun. Kawai sai ka taɓa. In ka taɓa, kana taɓa ɗan nan shi ma a wannan wayar sai ka taɓa nan. Ina nuna muku da wayoyi biyu ne saboda zan muku connecting ne don ku gani ku fi yadda. Sai kai submit. Kana yin submit, zai kawo ma nan gun. Yana kawo ma nan wajen. To idan da wannan wayar zaka yi, zaka buɗe Wi-Fi, sai ka buɗe. In kuma da wannan zaka buɗe hotspot, sai ka buɗe. To yanzu ni da wannan zan buɗe Wi-Fi, sai in buɗe da wannan. Ita kuma wannan hotspot zan buɗe da ita. Ok, ban buɗe shi ba, bara mu buɗe hotspot ɗin na. Gashi nan na buɗe hotspot. Shi kuma wannan bara mu buɗe Wi-Fi da ita. Already a buɗe yake. Yauwa, kun ga gashi nan tayo min searching ɗin wayar. Wannan na ƙasan nan Tecno LB8 ita ce tawa. Sai in shiga yanzu, bara in gwada nan. In za ka yi chatting ɗin, bari in koya muku yadda za ku buɗe profile. Kawai sai ka taɓa wannan ɗigo-ɗigon guda uku, wannan ɗigo-ɗigon guda uku na sama, ko ce layi layin nan. In ka taɓa su, za su kawo ma nan. Kawai sai ka taɓa ga wani gurin "My profile", sai ka taɓa shi. Sai ka taɓa daga saman nan. Ok, yawa, ga hoton nan da na sa. Ga wani gu daga saman nan an yi alamar save, sai ka taɓa. Kana taɓa, kun ga gashi in ka zo ya hau profile ɗinka. Ita kuma wannan da ke karama ce gaskiya bata nuno ba. Kun ga bata nuno gun saving ba, kuma dole sai ka yi saving za yi. Mu je zuwa kawai ka buɗe profile a wayarka, sai ka koma. Kun gani, gashi nan profile ɗin da na buɗe yayi. Kawai sai in shiga. Misali, shi ta ƙasan ita ce tashi F100 ɗin nan. Kawai in ka shiga, kana shiga gashi nan, in kira za ka yi, gashi alamar kira. In kuma sako za ka tura. Yanzu bara mu fara gwada kira. Kun gani, gashi nan ɗan gatan yabo ya kira. Kawai sai ka ɗaga. Kun gani, kawai kana karawa za ka ji, da ke ba a sa ta a hands free ne. Ok, gashi nan za ka iya sa ma a speaker ne, na manta wallahi. Gashi nan za ka iya sa wayar a speaker. Hello, hello. Kun ga gashi na yanzu kawai kana magana ma kana dan ji, da ke shi ba na irin wancan kira bane ba, ba ka ji rangadadau ba. So kaga kun yi kira kenan. Kira yanzu in kuma chatting za ku yi da mutum, kamar yanzu kun ga ita, sai ka shiga. Kana shiga, gashi nan daga ƙasa an sa "open chat", sai ka shiga. Kana shiga open chat, misali kamar yanzu zan mai sallama, salam. Kun ga gashi nan ta nuna yar akwati, alamar sako ya zo. Kawai ina buɗewa, gashi nan salam, ga sunana nan ɗan gatan yabo, ga hoton da na ɗora nan na wannan ɗan avatar ɗin nan. So gashi in zai amsa mu, wa alaikas salam. Sorry. Kun ga gashi nan ya turo. Wannan ita ce hanyar da za ku yi chatting ta Wi-Fi din da yake wayar ku, kuma ku yi kira ba tare da ɓata lokaci ba. Idan wannan bidiyo ya burge ku, dan Allah kar ku manta kuma like, sannan Ku yi comment a wannan bidiyo. Ina son da Allah ku yi share na wannan bidiyo, ku raba wa 'yan uwa domin su ma su gani su ƙaru. Na gode sosai. Ni ne naku Ali Dan Ino Kawo, dan gatan yabo mai sahibu taji. Mu haɗu da ku a cikin wani bidiyon dan ganin yadda zan koya muku wata fasahar. Na gode sosai. Kar ku manta, sunan tashar tamu Kawo Technology. Mu haɗu da ku a wani bidiyon. Wassalamu alaikum.
Yeah.